Kafin saƙonnin, kowa ya ga dai abin da ya faru yau a ƙasar nan game da zanga-zanga. Alhamdulillahi, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Ba su ci amanar al'umma ba, sun isar ma da al'umma saƙo yadda ya kamata. Waɗannan abubuwan da suka faru, malamai sun ankarar a kai tun kafin su faru. Hassan Libasari dama yana faɗa cewa malamai Allah ya ba su idan hango masifa da fitina kafin ta faru, amma shi jahili sai ta faru ta wuce ta juya baya yake ganinta. Su kuma tun wata suke ganinta. Jama'a, gaskiya da ko ba gaskiya ba ne? An yi zanga-zanga a ƙasashe kaza da ƙasashe kaza, ya zama nasara. Ya kamata ka kalli tsarin ƙasar da situation ɗin ƙasar da al'ummar ƙasar, shin irin namu ne? Gaba ta farko nasiha ce zuwa ga waɗannan masu zanga-zanga. Da sunan zanga-zanga an fasa sto-sto na al'umma. Kaga abin da ya faru a Kano, haka ya faru Sokoto, ya faru Kaduna da wasu gurare, amma na Kano ya fi ko'ina muni. Ka fito zanga-zangan neman 'yanci, ka fasa ston mutane, ka ɗau galan ɗin man gyaɗa, ka ɗau kwalin Indomie, ka ɗau shinkafa, ka ɗau kaza. Tambaya don Allah, in ka je ka ci wannan abincin, ka ci me? Ka ci halal ko ka ci haram? Wallahi za mu gaya muku gaskiya ko da ba za ku ji daɗi ba. Haramun kuma tun da Allah ya yi duniya, haramun ba ta taɓa biyan buƙata ba. Annabi ya faɗa ga hadisin nan cikin Arba'unan Nawawi. Annabi ya ce za ka ga mutum mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa guziya bil haram. Yayi bulbul ya koshi da haramun, ya ci haramun, ya sa haramun, ya sha haramun, wa guziya bil haram, kuma ya ɗaga hannu yana roƙon Allah wai Allah ya canza mai gwamnati. Annabi ya ce fa anna yustajaba lahu. Ta yaya wanda ya ci haramun, ya sha haramun, ya sa haramun, ta yaya zai roƙi Allah, Allah ya amsa mai? Yanzu ya Allah zai taimaki al'umma ya kawo musu sauyin shugabanni, ya kawo musu canji a daidai lokacin da su ma azzalumai ne? Kuna taɓa dukiyar wanda bai ji ba bai gani ba, wanda bai da hannu cikin wannan yanayin da ake ciki. Ta yaya Allah zai taimake mu? Ta yaya za mu samu nasara a wannan yanayin? Muna fasa shagunan mutane. Bayan an gama da shaguna fa, wasu guraren kamar a jihar Yobe, duk inda aka gida mai kyau ma sai a auka a kwashe kayan gidan, a kwashe TV, a kwashe kujeru, a fasa silin, a ɗau komai. Gida mai kyau sai a shiga a cire wunduna. A irin wannan ɗabi'ar, wannan rayuwar kuke so kuma Allah ya kawo muku shugaba ku mai kishin ku, mai son ku, mai ƙaunar ku? Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tana nan. Ba zai yi ku mutanen banza ba, ku azzalimai, ku barayi, macuta, maha'inta, barayi, kuma ku ce wai a baku shugaba wanda ba macuci ba, ba azzalimi ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Wannan yaudarar kai ne. A baku shugaban da ba azzalimi irin ku ba. Kun fito neman yanci kuma kun kwashe kayan al'umma. An fasa kayan gwamnati. Yanzu ko ɓarar da gwamnatin nan aka yi, a ce an yi nasara an kawar da gwamnatin nan, to kayan da a farfasa na gwamnati da kayan da aka kwashe, duk gwamnatin da ta hau kuɗin ku za ta kuma ɗiba ta gyara dole. Ba gaskiya ba ne? Kuɗin ku za ta ɗiba ta gyara dole. Dai gwamnati sai da ofis, dole gwamnati sai da waɗannan kayayyakin, dole sai ta kwashe kuɗin kuɗi na shekara ɗaya ko kaza. Still dai talaucin da kuncin kuna nan. Kuɗin da ya kamata a yi muku aiki ba za a yi ba. Za a yi amfani da kuɗin a yi muku a gyara ɓarnar da kuka yi. Shi yasa muka ce mu ba mu goyi bayan wannan zanga-zanga ba, saboda al'ummar mu ba su da tarbiyya, al'ummar mu ba su da saiti.
Matsi da muke ciki ya fi sauƙi akan wanda za su jefa mu. Yanzu Kano an sa dokar ta ɓaci, an rufe jihar 24 hours. Sokoto ba an sa. Yanzu wanda sai ya fita ya nemo abin da zai ci, inda an ce ba shiga ba fita, ya ci baya ko ya ci gaba? Kantin da kuke zuwa akwai kaya, ana iya wata ɗaya ana sayar da kaya ana kaza. Yanzu kun je kun kwashe kayan a rana ɗaya. Kayan wanda suka rage suna da kayan, su ma za su kwashe nasu su ɓoye, kuma za su rufe dole. Kaya ƙara kuɗi za su yi ko sauƙi za su yi? Zanga-zanga ba mafita ba ce ga ɗan Najeriya. Duk wanda ya ce maka zanga-zanga mafita ce, amana ka ya ci. Ina malaman da suka ce wai ku fito? Wanne malami guda ɗaya ka gani duk faɗin Najeriya ya fito an yi zanga-zanga da shi? Wanne mutum mai kima mai daraja namba ɗaya kaga ya fito an yi zanga-zanga da shi? Ya za ku ce abu ya halatta, ku zugo 'ya'yan talakawa, ku zugo al'umma su fito su yi wa mutane barna? Wannan irin cin amanar al'umma ne wannan. In malami ka ce ya halatta, ka fito a yi mana, ka riƙa control ɗinsu, ka nuna musu abin da ya kamata don bai kamata ba. Amma ka koma gida ka zauna da kai da matarka da iyalinka kana kallon TV, ka zo ka zuga 'ya'yan talakawa sun shiga. Wannan cin amana ne, wannan cin amana ne, wannan cin amana ne. Al'umma, mu ji tsoron Allah. Wannan abin ya faru yau, kar mu maimaita shi gobe, kar mu maimaita shi jibi, tunda kun ce ta kwana 9 za ku yi. Kanku za ku yi bari asara. Ni na tabbatar na imani da Allah, wannan barnar da ku yi a Kano, wallahi ba za ta shafi Bola Ahmed Tinubu ba, wallahi ba za ta shafi Abba Kabir Yusuf ba. In duk kayan gwamnatin jihar Kano kun bata, kun bata na Sokoto, kun bata na Katsina, kun bata na Zamfara, kun bata na Kaduna, wallahi ba zai shafi aljihunsu ba. Na imani da Allah, ba zai shafi aljihunsu ba. Za ku gama lalatawa ne, su ɗebi dukiyar gwamnati su yi su gyara. Ba su da asara. Kaf cikinsu ba wanda ya asara yau. Ku ne kuka yi asara. Babu shugaban da ya asara. Gaba ta biyu, abubuwan da suka jawo wannan abin, su ma 'yan kasuwanmu da suka yi asara. Irin wannan fitinar muke musu gargaɗi. Allah cewa i wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba za ta shafi waɗanda suka jawo ta su kaɗai ba, za ta shafi hatta wanda ba bai san da ita ba. 'Yan kasuwa, kun ga abin da ya faru da ku, kuma in ba Allah ne ya yi ba, bai tsaya iya nan ba. Shine wa'azin da muke muku kullum. Mutum ne zai zo yi sito da zai iya aje buhu 10,000, amma zai aje ne fa dan ya ta tsada, yana ƙara wa mutane kuɗi. A jinin mu fa, 'yan Najeriya, a jinin mu cutar fa take fa, a jinin mu take. To kun ga da yadda ta kai yanzu, ga irin asarorin da suke tafkawa. Ku kanku kuna da kamisho wajen tsadar rayuwar nan da ake ciki. Kuna mai amfanin arzikin da sai dai ka siyo kaya ka aje har ya fara lalacewa, sai ka ninka riba ninkin ba ninkin. Annabi ya faɗa, ya ba da shawara wa 'yan kasuwa, mafi alkhairin kasuwar da ciniki shine wanda aka yi sauƙi wajen saye, aka yi sauƙi wajen sayarwa. Haka 'yan kasuwar mu suke yi. To ga sakamakon wannan abin da kuke yi, a rana ɗaya kaya sai a ƙara mai kuɗi sau uku. Kawai alhaji sai ya rufe, sai ya ce a ɗan jira shi. Kawai sai ya kira kaza, sai ya kira, sai ya ce kai, ya ƙara 500 biyar duk buhu. In ya ɗan ja ya ja, sai ya ce a dakata, sai a ce an ƙara 1,000 ɗai. A rana ɗaya sai farashi ya canza so uku. Don girman Allah, wannan magana ba gaskiya ba ne? To ga inda ku jefa mu nan. Ga inda ku jefa mu nan. Kuma ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, ku duba halin da al'umma take ciki. Wanda duk yake da ya san yana da abin da ya ci riba, ya cire wani abu ka rage wa al'umma. Haka masu dukiya suke yi. Ka yi shela ana sayar da abu 7,000, ka ce ka rage 500, ka ga yadda kasuwar ka za ta daraja. Allah zai sa albarka a rayuwarka. Amma 'yan kasuwar mu ba za su yi ba. Wani in ragewa i zai sayar a faɗuwa ma, a faɗuwa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, shi ba ta waya ba ne a gurinsa. Amma ku yi ta neman kuɗi, ba ku da niyya da sassautawa al'umma. To yanzu in rikici in rikice ƙasar, ko sai kun fi kowa asara, don ku ne ku tanaji arziki ku ajiye. Mu da muke wannan kiran, ba abin da muka ajiye. To me ka ajiye? Eh, sai ɗiyan me? To ɗiya wani abu ne ma, ana magana arziki. Yanzu wannan kiran da muke, su ji tsoron Allah. Wani fa mai dukiyar, malam, mai wannan tarin kayan, ko zakka da yayi, ko zakka ba zai ba. Haƙƙin Allah ya cire a dukiyar ba zai ba. Iya masu dukiyar mu da suna iya zakka, ba za a samu sauƙi ba. Iya zakka, haƙƙin Allah nan in kaɗai suna fitarwa, wallahi ba za a shiga wannan musibar ba. Amma mutum ne ya kai mai kuɗi, bi ma'anan mai kuɗi, ba zai zakka ba. Na ga muku wanda ya taɓa wahal da mu fa, har yau ina mai Allah ya isa. Ya sa mu yi ta dogon lissafi, ai ta wajen miliyan 40 da wani abu iya zakkar kawai. Tunani na ko ni ma kila irin biyar biyar ɗin nan samu. Sai da na haɗa in kira malami na, ai rubutu, ai wa da nemo yan boko, ana ta zane zane, duk muka kare a gama. Ya ce mu, "Malam, bari in gaya ma gaskiya, ba zai iya cire miliyan 40 ba." Ni tun daga ranar wallahi ban ƙara waya da shi ba. Zan dai dan cire wani abu in bayan fi sabilillahi, amma ba zai iya ba. Dukiyar da ya zama za a cire mata miliyan 40, ka san ta kai dukiya. Ya ce shi wallahi ba zai iya cire miliyan 40 ya bayar ba. Allah ya san shi ba zai iya ba. Ka ji ba, ba su zakka. To yau gashi nan. Ni ko gida na kalo ban da buhu ɗaya, balanta ne ka zo ka ce za ka abin nan. Abu na uku, ita gwamnati na ƙarshe, gwamnati ta ji tsoron Allah ita karan kanta. Suna da hannu 100% wajen waɗannan abubuwa. Ba zai yiwu ba masu zanga-zangar nan kullum malamai su za su yi ta bawa haƙuri. Har yau abin da ake roƙon gwamnati ta yi ba ta yi ba fa. Ba zai fa yiwu a ci gaba da tafiya haka ba fa. Ya kamata in an ciza a riƙa busawa. Kuma in an tafi a haka, gwamnati Allah kaɗai ya san me zai faru. Abubuwan nan da ake kira a yi suna da yawa. Gwamnati ta fito ta yi ko da 2/3 ko 1/3, amma har yau ba a yi komai ba cikin abubuwan da masu zanga-zangar nan suke magana a kai. Don mu ma da muke cewa kar a yi zanga-zanga fa, mun yadda akwai matsala ƙasar. Abin da muce zanga-zanga ba mafita ba ce, amma mun yadda fa akwai yunwar, mun yadda akwai talaucin nan, akwai kuncin rayuwar nan. Ya kamata ko abu ɗaya da ake nema, musamman subsidin nan, duk da an ce zai wahala ya dawo, mu ba mu ce sai ya dawo duka ba, amma bai kamata ba fa a yi ta gaba da tafiyar nan a haka. Kowa ya raja a wannan subsidin, shi yasa mutane a bala'in nan, shi ne sababi. Kuma ku ji tsoron Allah, ko wani abu ne in ba za a iya dawo da shi gaba ɗaya ba, a zo a rage. Amma ba zai yiwu ba kuma a yi ta ba mutane haƙuri fa, gwamnati har yanzu ba ta fito ta yi wani magana da kowa zai gamsu cewa eh, ita ma ta yi ƙoƙari ba. Wannan rabon buhun shinkafa da a ce an fara wasu jihohi, ni nan na ta bincikawa nan Abuja in ji shin wai a nan waye ma aka ba buhu 20 ɗin, tirela 20 ɗin, dan ma in tabbata an yi, saboda in ba da labari, in yi fatan alkhairi. Har yanzu ni a Abuja ban ma san wa aka turo ba da tirela 20 ɗin ba. Duk wanda inda zan tuntuɓa na tuntuɓa, babu. Ban san ko ciya ma an aiko mai da tirela da yawa. To wanda za a aiko da tirela 20 Abuja dai, dole a ce mun san da ita, don mu cikin anguwa talakawa muke, inda ba mai ta ba a je a kai ta ba ko a Sokoro. Tsakani da Allah, a yi abin da 'yan ƙasa za su samu, za su ji sauƙi a ransu nan take. Ga yaran nan kana gani sun fito, mutum da zai tunkari soja kawai haka, zuciyar ta bushe. Wani ma saman motar sojojin ya hau, tana tafiya yana kai, saboda bala'i ya yi yawa, musibin sun yi yawa. Ka duba wani yaro da ake fira da shi, gashi ana ta ɗoro shi a Gusau, an zo an fira da shi, ina mahaifinka? Ya ce an kashe shi. Mahaifinka? Ya ce an kashe ta. Ya ina aka kashe shi? Ce akan idon shi aka kashe shi. Shekarar shi 9 da wani abu. Ya ce akan idon shi aka kona gidansu, aka kashe iyayensa, yana kallo. Ya aka gabo nan Gusau? Ya ce wannan ya ɗauko shi a mashin ya kawo shi nan ya ajiye, ya rage mai hanya.
Yan uwanka ya ce shi bai san kowa ba. To yanzu irin wannan yaron shi dan ka kashe shi daidai ne a gurinsa. Suna nan kuma da yawa. Ku fito ku faɗi kalma ɗaya biyu da al'umma za su ga eh, lalle an samu sauƙi. Kai, subsidy nan ko na wata 6 a ce an dawo da shi, al'umma su samu sauƙi wata 6 a ɗan koma. Amma dai ku fito ko da na wata 6 ne, eh mana, in ba zai yi a dawo gaba ɗaya ba, a ce an dawo da subsidy na wata 6. In ma asara za ku yi, ku yi asarar wata 6. Mu ai mun yi ta shekara ɗaya yanzu, kuma an za ku wahala, ku yi wahalar wata 6. Mu mun wahalar shekara ɗaya, amma ya za a yi ta zama haka har yanzu shiru, har yanzu shiru? Wallahi ni na ɗauka ba za su bari a waye gari yau. Na ɗauka tun a daren jiya za su ɗau mataki babba, tun da aka da gaske 'yan zanga-zangar nan sai sun yi, amma ba su ɗau matakin komai ba, sai sanya kuke yi har sai abin ya zo. Kana gani wani ɗan sanda da abin shi da gudu, ga bindigar, amma dukkan shi suke haka haka ya ruga a guje, ga bindiga ana sa mai gora aka. Jami'an tsaron mu mutum miliyan nawa ne kwata-kwata? In a ce wannan faɗan ya ɓarke, jami'an tsaron da muke da su ba za su iya control ɗin mutane ba. Wallahi su ma sai dai su gudu su cire wannan kakin. Gwamnati ta fito ta yi bayani mai kyau, ta fito ta yi bayani da za a samu sauƙi. Wannan kira muke da girmamawa da mutuntawa, ya kamata ku fito ku yi wani abu. A tilasta shi dattijan nan ya fito ya ce wani abu. Ko ofis bai shiga ba ya sa mutane a wannan musiba. Haba, musiba ta yawa wallahi. Wallahi bala'in ya yawa mala. Allah ka kawo mana sauƙi. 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 Shugabanninmu, ya Allah, muna roƙonka, Allah maɗaukakin sarki, ka sanya tausayinmu a cikin zukatansu. Allah ka sanya tausayinmu a cikin zukatansu. Ya Allah, ka sanya ƙaunarmu a cikin zukatansu. Allah ka sanya wannan ƙasar a cikin zukatansu, ya Allah. Ya Allah, ka shirya da matasanmu masu wannan fashe-fashen su ma, Allah ka shirya da su. Allah ka shirya da su. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, ƙasar mu na cikin musiba da bala'i. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, muna roƙonka neman tsari da aukawa musiba da tafi wannan. Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana sassauci. Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana sassauci, ya Allah. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu sauƙi, ya Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر.